Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren shekaru Muhammadu Kuro wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio and Television International, wanda kuma ni Abubakar Yahaya nake jagorantar gabatarwa tare da malam ɗin a zauren nasa mai albarka. Muna maka barka da shigowa karmakallahu a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da kuma kamar da muka saba a kai tsaye za mu je ga malam ɗin domin ya mana matafiya a cikin shirin kamar da aka saba. A karmakallahu da mai zan gudu shirin.
To Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan wato shiri. Abinda za mu buɗe shirin da shi shine na farko jajantawa ce ga mutanen da bala'in malalayan ruwa ya same su a Maiduguri. Babu shakka wannan abu ta musifa ce babba wadda ta lankwame dukiyoyi, ta lankwame gidaje, ta lankwame kayan abinci, ta ina jin har ma da rayuka duka, wadda har yanzu dai ni ban samu wani labari ba na tantance adadin asarar da ake tsammanin an tafka a wannan. Muna jajanta musu, Allah ya sa su da alheri sama da abin da suka rasa bayan wannan abin da ya faru. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake so yake afkuwa, abin da yake nufi shi yake afkuwa, kuma kowane abu yana tafiya kan kaddara. Haka Ubangiji ya kaddara kuma wannan abin ya zo ya faru. Waɗanda suka yi asara muna roƙon Allah ya mayar musu da abin da ya fi abin da suka rasa. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda suka rasa rayuka a cikin wannan, muna roƙon Allah ya karɓi shahadar su, saboda mutuwa cikin ruwa wato abin nan shahada ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata. Waɗanda suka rasa gidaje muna roƙon Allah ya dawo musu da shi. Muna faɗa kamar yadda Allah ya gaya ma wani bawan Allah cikin Alƙur'ani wanda ya ce ya jarrabe shi da lafiyar ciwo da wasu abubuwa, amma daga baya Ubangiji sai ya dawo masa da wa atainahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan min indina. Ubangiji ya ce muka dawo masa da abin da ya rasa na dukiyarsa, muka dawo masa da iyalansa, muka ninka masa abin da ya rasa. Allah ya ce rahama ce ga bayina, rahmatan ay rahama ce min indina daga wajenmu, wa zikra lil abidi, kuma tunatarwa ne ga waɗanda suke bayi. To saboda haka mu ne bayi, wannan abin tunatarwa ne, don haka mu ƙara gyara halayyar mu da abin da duk muka san muna aikatawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya canza musu da mafi alheri, Allah kuma ya kiyaye gaba. Sauran jihohin Najeriya, musamman jihar mu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsare ta daga irin wannan musifa, daga ma kowace irin musifa da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Waɗanda kuma suka samu kansu cikin wannan al'amari, muna roƙon Allah ya canza musu da mafi alheri. Da yawa abu yana afkuwa, amma watakila wani abu ya tsare don hikimar Ubangiji ba wanda ya sani, watakila kuma wato wani alheri ne zai biyo baya, ba wanda ya sani sai Allah. Amma dai ko ma dai menene, duk inda musifa ta samu ɗan adam kuma ya mayar da ita zuwa ga Allah, ya yi irtija'i, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai mayar masa da mafi alherin abin da ya rasa. Muna fatan hakan ya samu mutanen jihar Borno, ya samu kuma sauran jihohi. To banda wannan kuma har yanzu muna miƙa ta'aziyya ta rasuwa ta matar Yariman Zazzau, wanda jiya muke magana da shi yana Cairo, amma kuma bai san ma hakan ɗin zai faru ba.
Don na yi magana da shi sai da safen nan daga Kaduna sai aka bugo mu aka ce matar shi kuma Allah ya mata rasuwa. Muna ta'aziyya ga wannan dattijo da abin da ya same shi. Babu shakka rasuwar iyali babban abu ne mai zafi, hususan ga 'ya'ya ga kuma shekaru. Babu shakka duk wanda hakan ta same shi an jarraba shi kuma an ɗanɗana mishi musifar wato mutuwa. Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya ba shi juriya, Allah ya ba shi dagewa da cin wannan nasara. Ita kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata, ya yafe mata, ya sa aljanna ce makoma. ‘Ya'ya da ta bari, babu shakka na yi magana da ɗaya ma daga cikin ‘ya'yanta. Allah Ubangiji ya ba su haƙuri kuma su raka ta da addu'o'i da fata na alheri. Allah ya gafarta mata. To sai abu na uku, yau abun ya zama ga shi ga shi nan ne, wasu abubuwa ne haka. Akwai hasashe wadda masu hasashen sararin samaniya ko kuma masu hasashen yanayi na da hasashe cewa za a samu ruwa mai ƙarfi a wannan yanki ɗin, kuma ina jin daga 13 ne ga wata ake tsammani, sha nawa ne yau? Yau 15, daga 11, 12, 13, 14, 15 zuwa dai waɗannan ko ƙarshen wannan satin ko cikin satin da za a shiga, ana da tsammanin ruwa mai ƙarfi. To jan hankalin mutane da muke yi shine da Allah su daina toshe magudanun ruwa, su bar hanyoyin ruwan nan, saboda gaskiya idan ya zo ba ma fata. Muna roƙon Allah ya kawo mana shi da sauƙi kuma wanda za mu iya, kuma ya zamanto ba a kanmu ba ne, ya zamanto a kan kwaruruwan mu zai ƙare idan ya wuce wannan. Mutane su daina toshe zuba shara a magudanan ruwa saboda lafiyar kansu, saboda tsira da gidajensu, saboda tsira da gine-ginensu da kuma wuraren sana'arsu. Idan kai wannan ba kowa kai ma ba, ka yi ma kanka ne kuma ka taimaki kanka ne da kanka. Saboda haka har wasu yankuna ina ga an ambata inda ruwan zai fi barna a hasashensu. Duk da cewa kada a rena hasashen masu hasashe kuma a ce ai ƙarya suke yi ba za a yi aiki da shi ba. Kai dai ka ɗauki mataki da za ka samu kariya ko da abin ya zo ya faru ya zame maka da sauƙi. Shi ilimi in ba naka ba ne baka san shi ba, to ka girmama shi idan ya faɗa, domin bisa dalili yake magana, ba bisa zato ko wani abu mai kama da haka ba. Duk da cewa dama ana cewa hasashen yanayi ne, ana tsammani, kuma su fargar da mutane akan wannan kafin ya zo ya afko. Kaga yanzu kamar yadda na Maiduguri ya zo ya afko, ai wato abu ne wanda ya zo wa mutane a lokacin da ba a tsammani. Amma tun da har an sanar, roƙon da muke ma al'umma shine mutane su bar toshe magudanun ruwa, su bar zuba shara, su ta bar hanyar ruwa ya zamanto cewa zai wuce in ma ya zo ɗin. Sannan kuma a ƙarshe sai mu haɗa da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka kada ka ba mu ruwan da zai zama mai barna a kanmu, kada ka ba mu wanda zai zamanto mai rusa gidaje ko mai rusa abincin mu na gonakai da sauran wasu abubuwa. Ka ba mu wanda zai zamanto rahama albarka akan tsirranmu. Allah ka sauƙaƙa mana, ka sa wannan abun in ma zai faru ya zamanto da sauƙi. Ya ba muna fatan da ya ba mu mai sauƙi, kada ya zamanto wanda zai zama mana musifa. Wannan shi ne. A ƙarshe abin da muka saba faɗi ne, wato sai mun gyara, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji tausayin mutane. La yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutane Allah ba zai canza musu wata ni'ima da ya yi musu bai kawo musu bala'i da musifu, wato har sai sun canza da kansu sai Allah ya janye wannan. Kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗi ne, yana cewa bala'i baya sauka sai da zunubi, sannan ba a ɗauke bala'in kuma sai da tuba. Don haka mu tuba mu koma zuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, zai kankare mana waɗannan abubuwa kuma wato zai sauƙaƙa mana wannan kuncin rayuwa da ake ciki. Muna roƙon Allah waɗanda duk suka rasa Allah ya ba su, waɗanda ba su da shi Allah ya ba su, Masu shi kuma muna roƙon Allah ya taya su riƙawa ya saka tausayi a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah ya amsa waɗannan addu'o'i. Na'am.
Allah saka da alkhairi akramakallahu da wannan matashiya. Allah ya ji kan baiwar Allah da ta rasu, kuma su kuma mutanen jihar Borno Ubangiji Allah ya kawo ɗauki ya kuma sauwaƙe ya kiyaye waɗanda hakan ba ta faru da su ba.
Amin. Amin.
07068642263 lambar da ta saba kira kenan domin yin tambaya a cikin shirin. Amma kafin shigowar kira ɗin, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin tambayoyin da muke da su a ƙasa, wadda wannan mace ce akramakallahu take cewa ta haihu ne da misalin ƙarfe 1:30 na daren ranar Litinin. To yaushe ne ya kamata a yi sunan yarinyar, Litinin ko Talata?
To wataƙila fa ba mu sani ba, mai yiwuwa zai zama daren ma ko na Litinin ɗin ne ko ba na Litinin ɗin ba, wataƙila ba ta iya ganewa ba. Amma dai bari in ba da misali.
Na.
Yanzu wannan daren da zai zo shi ne daren Litinin. Yanzu da rana ta faɗi, wannan daren da zai zo shi ne na Litinin.
Na Litinin.
To wani kuma zai iya ɗauka cewa wannan daren da zai zo kamar daren Lahadi ne. Amma dai ga yadda nassoshi suke nunawa, daren da yake zuwa ɗin shi ne daren Litinin. Yanzu idan rana ta faɗi mun shiga daren Litinin. Kaga Litinin ɗin ba ta zo ba sai da daren ta ya zo. Idan gari ya waye to an fara wunin Litinin. Ka gane? Idan kuma rana ta faɗi to an fara daren Talata. To ba mu sani ba hakan ne yake da tunani ko ba hakan ba, domin ba maganar 11:30 muke ko ƙarfe 1:30 ko wani abu mai kama da haka ba. Ai ka ga yanzu idan rana ta faɗi ko?
To kaga ina zuwa na.
Ina zuwa dai. Idan rana ta faɗi to Litinin ta fara. To tunda Litinin ta fara, ƙarfe 1 dare sai mace ta haihu. To ta haihu ranar Litinin. Ba za ka ce yau Lahadi ta haihu ba. Litinin ɗin ta riga ta shiga daga faɗuwar rana. Ka gane? Yawwa. Saboda haka yanzu misali inda yau wannan daren zai kama. Wannan daren misali.
Yau Lahadi.
Eh, Ramadan zai kama. Ka san za a yi sallar tarawih.
Eh.
So an yi ta ne cikin Ramadan.
Haka ne.
Ba wai sai gobe ka ɗau azumi ɗaya ne yanzu daren Ramadan ya fara ba. A'a, daren Ramadan ɗin ya riga ya fara. Sai a yi sallar tarawih a ci gaba. Saboda an shiga Ramadan ɗin. Yawwa. To haka kuma idan wuni, ai idan rana ta faɗi, to wannan ranar an gama da ita. Wannan daren da bayan faɗuwanta, to daren wunin gobe ne. To saboda haka idan ta haihu cikin ƙarfe 1 na dare, to ba mu san awanni ba ne.
Wani da fahimta rubutun ranar Litinin da dare. Ma'ana daren Talata ne kenan.
To kaga kenan daren Talata ne. So haihuwar za ta zama ranar Talata kenan. Ba ranar Litinin ba ne. Saboda Litinin daga faɗuwar rana Litinin ta ƙare. An shiga Talata. Yanzu daga rana ta faɗi yau Lahadi ta ƙare. Daren ta jiya ya wuce. Wunin ta kuma yanzu ake ciki. Tana faɗuwa to shikenan Lahadi ta wuce an shiga Litinin. Duk abin da ya biyo bayan faɗuwar rana to ya shiga Litinin.
Wato dai abun inda tsarin yake da dare ake farawa kafin rana ta.
Da dare ake farawa. Saboda Allah ya ce ai siru fiha layaliya wa ayyaman. Sai da ya fara gabatar da dararen.
Eh, kafin.
Yawwa, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin.
Ya.
Ka gane dararen da su ake farawa. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
To dai suna zai zama ranar Talata bisa yadda al'amuran suke.
Eh, haka dai muke da tsammani insha Allah.
To Allah saka da alkhairi a karmakallahu. Wannan kuma wani bawan Allah ne, jagora ne a yankinsa kamar mai anguwa kenan, yake tambaya kan cewa wani fili ne na marayu wanda aka tashi sayarwa, babban su yake so ya sayar akan naira 1,200,000. Sai kuma da ya duba sai ya ga cewa filin ya yi araha haka. Sai ya sake sai ya nemo wasu dillalai ya ba su ya ce su duba su yi masa kuɗi su samu mai saya. Suka zo sai aka yi mai saya, sai aka ga fili ya kai miliyan 2. To sai ya yi magana da ɗaya daga cikin magadan Wato marayun kenan babban su. Suka to gashi gashi yadda ake ciki, kun yadda da yaddan ku? Suka ce sun yadda. Sai aka tsallake wancan cinikin da babban zai yi.
Zai yi ne ko ya yi?
Zai yi. Sai suka karɓi miliyan 2 na sabon wannan cinikin, sai aka ba wasu marayu. Shi ne ke tambaya wannan abun da ya yi yana kan ka'ida ko kuma akwai ɗan
Taimakon maraya abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son sa, saboda taimakawa marayu don kada a cuce su. Kai hatta wanda yake da wauta ba maraya ba ne, ana da buƙatar a taimake shi, kamar yadda Allah ya ce wala tutu sufaha'a, kada ku ba mu waɗanda suke da kamar wauta ko rashin gane al'amuran dukiyarsu a hannunsu, sai ku rayar musu da ita, ku riƙe musu ita har lokacin da hankalin su zai. Ai akwai cinikayya waɗanda sarkin kasuwa ya kamata a ce ya warware su. Idan aka yi cinikin dukan hanci aka fahimci cewa an cuci mutum kuma bai sani ba, ya kamata sarkin kasuwa ya warware wannan cinikin. Kama abin da ya kamata a yi da sai a kirawo shi wanda ya je abin nan. To tunda marayu ne ko bai kamata a sarayar da dukiyar ta zamanto kawai kamar tunda ana ganin an arhantar da ita ne watakila, wadda kuma bai kamata ba don suna marayu a arhantar musu da kayansu. Kamata ya duk abin da zai taimaka musu, ba a ce a cuci wani ba, amma dai a saye shi bisa darajarsa, wannan daidai ne. Amma da kamata ya yi shi wadda aka sa na farko a yi magana da shi, kan watakila ko ya kulla wani cinikin da wani, to sai a ce to wannan kayan fa gaskiya ya fi haka ne, kuma masana wannan abun su suka yi masa kuɗi. Don haka wadda kai ciniki da shi na farko ya zo shi, idan yana son ya biya wannan kayan ya zo ya biya shi akan yadda aka yi. Idan kuma ba zai iya biya ba, to an samu masu sayan sa wanda za su saye su da daraja. Kuma ko shi da yake jagoranta in kayansa ne ya so a yi masa haka, ba zai so a sarayar da kayansa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk babin da zai bi a taimakawa marayu shi ne. Amma da son samu ne kamar yadda na faɗa shi ne shi wadda aka danka masa na farko a kira shi a nusar da shi a gaya masa cewa wannan kayan fa ya fi ƙarfin yadda kake ƙoƙarin ka sayar da shi.
Na'am.
Ka kira wanda yake son ya saya, ga yadda aka yi masa kuɗi kuma ga darajarsa ga yadda take.
Na'am.
Idan ya ga zai iya saya ya saya, in ya ga ba zai iya saya ba to shi kenan mun samu masu siya sai mu ba su. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Amma dai ko ba komai za a jingina masa saboda ya kare haƙƙin marayu ba tare da ya bari an tozarta dukiyarsu ba.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine abin da al'umma ake son su yi. Dukkan kowa ana da buƙatar ya taimaka wa maraya, wato kenan famal yatima fala taqhar, wato shi maraya kada ka rinjaye shi ka ƙwace masa haƙƙi dan ba shi da abin da zai yi.
Na'am.
Saboda haka a taimaka masa da yadda za a bi a kare dukiyarsa kuma an taimaka.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam. Amma dai ni ina ganin abin da yayi daidai ne, illa iya da son samu ne a ce an yi magana da wancan ɗin.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karma kallah, bari mu je ga masu kira ta waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar yaya barka ku da aiki kai da malam.
Yawwa, barka, wa ke magana?
Kana magana da Sani Barji ne daga Karawa, karamar hukumar Yamaltu Deba.
Na'am.
Da farko dai ina cewa Allah ya saka da alkhairi
Amin.
Na'am.
da irin wannan shirin da ake yi, malam yana faɗakar da mutane.
Na'am.
Na'am.
Sannan kuma ina yi wa malam ta'aziyya rasuwar mahaifinsa.
Na'am.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin, muna godiya, mun gode.
Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa.
Amin.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya. Muna godiya, Allah ya muku albarka.
Masha Allah.
Na gode.
To mun gode.
Na gode.
Mun gode. 07068642263 lambar da za a kira kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, wa ke magana daga ina?
Abubakar Yaya sai da Sheikh Adamu da Koro, barkan ku da warhaka.
Na'am.
Mai magana ne sai da Babur Wadin Progress, ina kiran ku daga nan cikin hukumar.
Na'am.
To da farko dai ina yi wa malam tafiya, Allah ya kan mahaifinsa.
Muna godiya.
Allah ba da haƙuri.
Amin, na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawa, domin kuma muna ƙara jajanta mutanen Maiduguri Islam da ya faru da su, Allah ya kare na gaba. Allah ya mayar musu da alkhairi.
Amin amin. Amin amin amin.
To tambaya ta ita ce malam.
Na'am.
Yanzu akwai irin yara wanda iyayen su za su kira su aike, sai su ce wai ai ni na gaji, wai bara aiki wani ba, sai dai ni kare kullum kai ni kare. Yaro sun yi zuciya sai ce bare ci abinci mamansa ba, sai tafi wani wuri zai zanna. Wani waya uwar nasa ta takura shi da aika.
Da me hukunci irin wannan wanda matan da suke musu wannan yaran da suke iyaye su haka?
Na'am. Na'am.
Sannan tambaya ta biyu, kamar yadda wani yana ɗan zama ka wani ya zo wucewa sai a ringa zancen mutum sai ce wani na yi kaza yake, wani na kaza yake. Shi ya tafi bare ba za a faɗa idonsa ba, amma mutum ya zo wucewa ya ba kaga wani na ai ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. Ina hukuncin masu yin faɗan irin aikin mutane in sun zo wucewa?
Na'am.
To a tashi lafiya.
Madalla.
To abu na farko dai da ya magana cewa wai yaro in an kira shi za a aike shi ya ce ga wani nan ba za a aike shi ba. Asali wannan abun yana tasowa daga iyaye ne saboda sakaci da iyayen suke da shi a kai. A dangane da yaro za ka ga ma yanzu mu irin yaranmu na yanzu meye ne ma suke yi wanda har ma yaro zai tsaya yana gunaguni akan aika. Mu idan lokacin ma da muke misalin yara ai kamar ma so kake a aike ka ai. Saboda kai ka san ai an aike ka wani abu kake, wata hidima ce kake wadda kake hidimta ma iyaye. Wanda kuma yake hidimta ma iyaye to shi ne Allah yake da babin taimaka masa. Wanda yake kuma ganin cewa ba zai yi hidimta ma iyayensa ba ya fi ƙarfin haka, to shi ne yake iya shiga cikin ƙuncin rayuwa. Da yaran sun san menene ba za su yi wannan ba. Sannan su kuma iyaye muna da wata irin makauniyar soyayya ce a yanzu wadda ake ma 'ya'ya. Har abin da zai haifi ko abin da zai taimaki 'ya'ya sai ka ga ba a musu. Kuma kai karan kanka yanzu idan ka tsaya kana yi ma yaronka abin da zai taimake shi, to mutane sai sun yi magana. Ko su ce ka cika matsawa, ko su ce ka cika takurawa, ba ka barin yara su yi walwala, ba wane ne da sauransu haka. So duk irin waɗannan abubuwan su ne. Amma in ba haka ba, yaro idan ya kuskure ya tafi a haka, wai iyayensa za su aike shi zai je fita har ma ya ce ba zai ci abincin mamarsa ba. Ai dama ya samu. Wallahi dama ya samu. To waye zai karɓe ka? Wanda in uwar ta tattara abincin ta rufe ta ajiye, dole yunwa ma za ta dawo da kai. To ba mu da wannan juriyar. Iyayenmu na da ba haka suke ba, suna da wannan juriyar komin san mu da suke, komin san 'ya'ya da suke, suna daurewa su yi ma yaran abin da yaran ba daɗi za su ji ba don nan gaba zai amfane su. To mu kuma a yanzu ba mu da wannan juriyar, yaran muka fi so sama da su yi kyau. Shi yasa za ka ga lalacewar ta yi yawa. Don haka shi yasa za ka ga misali yanzu idan yaron zai tsume ya yi fushi ya koma gefe, to sai ka ga uwar ta je tana lallamin sa, ka yi haƙuri ka ci abinci, habawa ne na kaza da kaza. Ita ba ta san ma illa take makanta ba a haka. To wannan shine abin da yake cutar da mu, kuma da haka yaron suke sangarcewa saboda an shiga wannan yanayi. Da haka sai ya zamanto to gobe yana son ruwa ba zai ɗebo miki ba, babansa yana son ya aike ki ba zai je ba, tunda yanzu har tsumewa yake ya fita ya koma gefe ya je ya zauna ya fushi da uwarsa yake fushi, kuma ya ce ma ba zai ci abincinta ba. To waye zai ba shi abinci? So wannan sakaci daga iyaye ne. Ai ya kamata lokacin da ya wannan ko yar bulala a shashshauɗa masa, kuma kada a bar shi ma ya tafi gefen, a ajiye shi a ɗaki ya zauna a innin a gida inda yake, yunwar kansa ma kawai za ta sa shi dole ya zo ya tuba. To su iyayen da suna da wannan juriyar, suna da wannan su daure, ba sa son yin abun, amma saboda tunanin ina ne makomar yaran nan gaba. Kuma duk yaron da ya yadda yake yi ma iyayensa biyayya, aikansu da sauran ayyuka, kowane uba ya ji, kowace uwa ta ji, in kana da 'ya'ya 10 ne ko sama da haka, wanda ya fi maka hidima, in Allah ya ku shi zai fi albarka. Shi ne zai fi albarka. Wanda ya ƙaurace kuma ya ce ba zai yi hidima ma iyayen ba, to shi kuma sai ya rasa mai masa hidimar shi ma. Kamata dini ne tudan, yadda kake haka za a yi maka. Don haka dole ya zamanto ciwon za ya zamanto ciwon za a matsa musu kuma za a yi musu tsawatarwa saboda su zamanto na kirki. Amma cewa wai za a bar su haka kawai, kawai dan yayi fushi shikenan ya koma gefe, yanzu ba zai ci ma abincin uwar ba, kuma a zo ana ba shi haƙuri, shi kuma akan me? Tun lokacin da ta ɗauki cikinsa yana saka ta amai, yana sa ta rashin lafiya, yana saka mata nauyin jiki, zuciyarta yana bugawa, kwanciya da kyar, tashi da kyar, tafiya da kyar, naƙuda da kyar. Sannan yanzu kawai akan aika ko ya ce ba za a aiki wani ba, sai ka san hidimar da aka yi, ka saka uwarka zaman da ba ta so, ka saka ta yanayin da ba ta so saboda a haife ka.
Amma sannan ka zo kana cewa wai kaza da kaza. Irin waɗannan yaran za su gane kurakuransu, amma dai ba fata ake a kai ga su gane kurakuransu ba, fatan da ake shi ne su shirya.
Na'am.
Iyayen su daure su ringa ɗora su akan abin da yake daidai, ko zuciyar yaran tana so ko ba ta so.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata yi.
Na'am.
To sai maganar sa ta biyu cewa wai wani mutum in ya zo wucewa a rinka cewa, to wannan ai shi ne ko giba ko zinde ko, kamar yadda aka ce wailul likulli humazatin lumaza ko, wanda ba ne ya tabbata ga waɗanda suke ya fice da nune.
Mm. Mm. Mm.
Wani in ya zo kawai sai a taɓa wani ya ce ka gan shi shine kaza shine kaza, sannan kuma a zage shi ko a ɓata shi ko a faɗi wasu abubuwa ko a ƙago wata ƙarya a ɗora.
Mm. Mm.
So duka waɗannan abubuwa laifi ne wadda kuma duka za a haɗu a filin tashin alkiyama. Wannan shine babbar matsala ta in an haɗu a tashin alkiyama. Saboda haka ya zamanto cewa mutane sun guji irin wannan hali, domin mummunan hali ne kuma ɗabi'a ce wacce ba ta da kyau, kuma Alƙur'ani ya ambata ba ta da kyawu, kuma har ya ma yi tanadin azaba mai tsanani a kai, don ya ce wailun.
Mm.
Sannan kuma idan giba ce na ambaton mutum da abin da baya so ko wasu al'amura waɗanda suke ba su da daɗi, to wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Duka Allah Tabaraka wa ta'ala baya son waɗannan ayyuka da ake, kuma ya yi tanade-tanade a kansu.
Mm.
Muna fata Allah ya fi mana gaba da.
Amin. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar Yahaya.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Muna godiya.
Madalla, sannan kuma ina yi masa ta'aziyya da rashin da aka yi mana.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya abin nan.
Allah ji kan dattijo, Allah sa ya huta.
Amin.
Amin.
Amin amin, muna godiya.
Allah sai haske kabarinsa.
Amin.
Amin amin, muna godiya.
Ina magana da Yahaya Lergo Hamida.
Na'am.
To mun gode ma, mun gode.
Ina miki fatan alheri, ku tashi lafiya.
Mun gode.
Na'am.
Madalla.
To mun gode ƙwarai da gaske da fatan alkhairin ka, kai ma muna ma fatan alkhairi da assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bakar Yaya, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Ya to kai ne ka tare da cikakken mai son Sheikh Adamu Muhammad Dokoromanu gwamnati ne.
To muna godiya Malam Gwamnati.
Muna godiya.
Mun Allah ga sami mun je tambaya na ga roƙo mana zuwa ga Sheikh.
To.
Na'am.
Don Allah ki saka addinin kan nan, don Allah dinga sa mana sabo mana.
To ba na'am.
Na'am.
Yanzu da ake sai ka ji kamar ba irin yadda aka saba ba.
Na'am.
Eh.
Ka mana su kamar wanda aka yi shekara 3 ko 4 haka, a sa mana sabo mana mu san yadda rayuwar yake yanzu haka ne, ana mana maganan da yake rayu abin da ke faruwa a yanzu.
Na'am.
Na'am.
Haka nake so.
To muna godiya.
To masha Allah, mu je kan tambayan ka ko.
To don Allah kuma har yanzu roƙo ne, don Allah mama ne ba su da lafiya.
Na'am.
Na'am.
Don Allah da kai da musulmin duniya, don girman Allah ta yi da addu'a da
Na'am.
To.
Yau kwana 25 har ga Allah babu lafiya.
To muna roƙon Allah ya ba ta sauƙi. Hello?
Hello? To na ga ya sauka.
Kamar yadda ya nema dai cewa a yi mata addu'a ba ita kaɗai ba da dukkan sauran marasa lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya ya kuma warkar da su.
Amin. Amin.
Ban san maganan ka san addinin ka ba, san ina ga kamar
Ni zan yi magana akan wannan.
Yawwa.
Idan ka fahimta Mano gwamnati da ma sauran duka mutanen da suke saurara kullum, shirin da suna jin kamar yadda ka faɗa shi ma wannan sabo ne. Bambancin shi ne wancan mukan yi shi a ɗakin watsa shirye-shirye, shi yasa kake jin shi ya bambanta kamar yadda ka saba kamar kullum. Shi kuma wannan mukan ɗauke shi ne a wajen majalisi da malam ke gabatarwa. Saboda ganin mahimmancin karatun da ake yi, muka ga dacewar kada a bar ku a baya wajen sauraron waɗannan karance-karance da malam yake yi. Shi ne muka juya shi zuwa kasan addinin garin muke amfani da shi saboda abubuwan da malam yake tattaunawa a littafin misalin Mariya, wato kamar yadda malam yake faɗa kullum wasiyoyi ne da annabi ya bari, kusan abu ne wanda yake da buƙatar al'umma su sani. Don haka muka ga dacewar mu karkata shi ya zama Ka San Addininka don kowa ya amfana. Shi yasa kake jin bambancin karatun kenan, amma shi ma sabo ne, babu wanda ya taɓa jin sa a wannan kafa ko kuma a wata kafa a cikin karance-karance da malam ke gabatarwa. To wannan shine ina ganin abin da zan iya faɗi, da fatan ka fahimta kuma sauran al'umma ma sun fahimta akan abin da ya shafi maganar Ka San Addininka. Muna godiya kawai da kake a karamar kallahu.
Babu laifi.
Assalamu alaikum. Hello. To wannan ya kira kuma bai sanya kira, bari mu je tambaya.
Kuma kamar yadda ka faɗi akan wannan darasin, mutane da yawa kuma sun kira suna jin daɗin abin, saboda shi littafin dama tarbiyyar rai yake yi.
Na'am. Na'am. Ina jin shi ma wannan ƙwarai.
Kuma ina ga mutane in sun yi haƙuri za su samu darussa ne da yawa a ciki fiye da yadda ake da tsammani. Ni yanzu kaɗai ma abin da muka ɗora a kan system wadda suna jiran su, suna jiran fa tukunna ranakun da za a saka su ne wajen 180 ne da wani abu.
Na ƙwarai.
Kuma duk suna kan layi na yanzu, saboda haka maganar sabo ma kaga ai bata ma taso ba.
Ya za a yi kuma ya ɗan haƙuri. Ƙwarai.
Tun da yanzu kana da 180 tukunna wadda ba a ma fara saka su ba.
Ba ma taɓa sa su ba. Ƙwarai da gaske.
Kuma duk za su zo maka a wannan kafa, kuma duk abubuwa ne waɗanda suka shafi rayuwar yau da gobe. Wasayar mimbariya ne, wasiya ce wanda annabi ya yi a kan mimbari. Masu karanta littafin darussan da ake yi, mutane da yawa suka ga cewa ya kamata a ce, don ba wai irin wanda ake a masallacin sarki, masallacin FMC, a masallacin wasu gurare, ba irinsa ba ne. Wannan karatu ne a ɗaki yadda muke yin sa a zaure, kuma suke ganin ya kamata. Kuma dukkan su yawanci minti 20, minti 28, wani abin nan ma. Sai dai kawai wasu da suke ma ɗan complain shine suka ce wani darasin baya cinye lokacinsa.
Time yayi ƙwarai.
Eh, baya cinye lokacinsa. So za a roƙi su kuma gidan rediyo to su cika da wani abu mana a madadin su cika time ɗinsu da wani abu. Don ɗazu ma wani ya mun magana a haka. To wannan dai shine. Saboda haka abubuwa ne da yawa, kuma dukkan abin da ake karantarwa ɗin shine, wato za ka ga abubuwa ne waɗanda suke duk waɗannan abubuwa. Yanzu misali akwai bayanai akan sallah, akwai bayanai akan karatun Alƙur'ani, akwai bayanai akan azumi, akwai bayanai akan aikin hajji, akai da duka waɗannan abubuwa da kuma yadda ake kawo su bisa tarbiyyar rayuka ne. Ban dai san abin nan ba, Allahu a'lam.
To muna godiya ƙwarai da gaske akramakallahu. Bari mu ɗauki tambaya ɗaya har yanzu wanda suke ƙasa. Wannan mutum ne ya ce idan ya baiwa dillalai motarsa su sayar masa bayan an ƙulla ciniki da mai saya, idan aka ba da advance na kuɗin mota, sai su dillalai sai su cire nasu kason gaba ɗaya a cikin advance ba tare da an biya sauran kuɗin ba. Idan aka ba da, wato idan shi kuma asalin mai mota sai ya jira a ciko masa kuɗi. Shi wannan abun da suke yin daidai ne? Kawai su da an ba da kuɗi ɗan kaɗan sai su yanki nasu, misali a ce kason su 200 ne, 200,000 ne misali a miliyan 1, sai su ɗau 200,000 su gaba ɗaya a cikin 500,000 na advance da aka bayar. Sai su ba su dubu ɗari su je ta jiran wancan, su dai sun tafi. Irin wannan abun.
To kafin mu ce daidai ne ko ba daidai ba ne, wace yarjejeniya ce a tsakanin su suka yi?
Gaskiya.
Me yarjejeniyar da suka yi da dillalai? Shi ne kawai abin da za a duba tukunna, sannan don bai gaya mana ba.
A ɗaura ƙwarai.
To ya kamata ya gaya mana ga yarjejeniyar da muka yi da dillalai. So kaga a nan ne za mu ba da amsa. Amma yanzu kawai ya faɗa sun kamfaci nasu, shi ma ya yi furucin nasu ba nasa ba. To amma nasun ta wace hanya, wace yarjejeniya suka yi ya zama nasu?
Ya zama nasu.
Wannan shine abin da muke so, kuma a kansa ne za mu ba da amsa, amma a yanzu ba mu da amsa. Wannan shine gaskiyar magana, kuma sai dai ya haƙuri, ba mu da amsa sai mun san yarjejeniyar. Saboda mun san yarjejeniyar dillanci a musulunci dama shine na baka farashi, idan ka sayar wannan abun 10,000 ne, kana da 5,000 a cikin misali. Na baka wato farashi 10,000 ne, duk abin da ya ƙaru a kai naka ne, ni ka dawo min da nawa 10,000 kawai. Na baka zan biya ka kaza, ko duk yawan kuɗin kana da percentage kaza. To wace yarjejeniya aka ba shi dillanci? Wannan shi ne abin tambaya. Saboda haka sai an gaya mana yadda aka yi yarjejeniyar, a nan ne za mu iya samun amsar da za mu bayar.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya.
To kana magana da Usman Ibrahim bakanikin mashin na kan gadon Ara kuma a kafta da Bako Dan Gol. Malam, Allah ya albarka malam.
Amin, muna godiya.
Allah shi kan iyaye malam.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma Allah ɗauki rayuwarka akan wannan aiki na addini.
Amin, amin, muna godiya.
Malam, ga tambayoyi na ƙwaya biyu.
Na'am.
Misali akwai mace biyu a gida ɗaya. Sai kuma suna da miji yana gida, misali sai suna samun saɓani a cikin gida.
Na'am.
To misali yana mijin nan yana cikin gida sai ya yi wa wannan mata magana akan suna wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wannan, gaba ɗaya sai su mai da shi kamar 19 19, ba za su kula shi ba. Kuma ko da ce ya je ya an zo an zauna da wasiyansu an zauna, to kuma matsalar wai ba wai da mijin ba ne, su ya su ne suke da wannan matsalar. To shi ne da Allah mijin yake neman shawara. Malam, ta ya zai kullo wannan al'amari ne? Kuma shi abin da yake tunkara kamar kuma a gaban ƴaƴan suke yi za su rubuta gidan ne gaba ɗaya. Tambaya na farko kenan. Sai tambaya na biyu malam, da abin da ya shafi masu cin bashi.
Na'am. Na'am.
Za ka ga mutum ya zo ya ci bashi na mutum. Bayan ya ci bashi na mutum kuma sai yana jin nauyi ya masa magana, kuma ya masa ɗaya ya masa biyu.
Na'am.
Kuma abun nan abu ne wanda ya shafi na gwamnati ne wanda zai ɗauka ya bayar. To bawan Allah na kuma shi bai ɗauka ya bayar ba. To shi ne mafita mutum yake nema, misali wannan mutum yake nema ga ainihin Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Sai kuma malam ina so in ba ka shawara kai karan kanka.
Na'am.
Na farko malam, mun yarda da kai, mun yarda da imaninka, mun yarda da amincinka, irin ka kuma muke so ka zama mana shugaba a cikin a musamman jiha ta Gombe, saboda ba don wani abu ba, mu lissafin mu yanzu ba gaba ɗaya 'yan siyasa nan da muke gani to gaba ɗaya halin su iri ɗaya ne. Duk irin ku ba sa shiga cikin siyasa, to malam ya siyasa za ta yi ta gyaru? A ce yau duk Adamu Muhammad wannan Muhammad Dokoro shi ne gwamna na jihar Gombe. Kaga ya san haƙoƙin jama'a, ya san yau da ambaliya ya faru, ya san yadda zai yi, ya san in misali mutum zai kwana da yunwa, ya san ire-iren wannan al'amura. To shi ne muke so malam, muke roƙon irin ku ku fito ku fara neman gwamna ko kuma shugaban ƙasa a cikin Najeriya. Don saboda waɗancan yawanci sai za mun ga an yi zaɓe an tantance waɗansu yawanci ana suna shan ƙwayoyi, sai aka ce an yi disqualifying. To malam shi ne muke jiran magana daga bakinka.
Na'am.
Allah ya shi.
Muna godiya. Wannan lalle ɗan gwal ne. Ɗan gwal ne a kafta yake ko? Ya kafto da kenan yanzu ko? Allah ya saka da alheri. Bari mu fara da tambayar na mata da suka ce ana son su ruguza gidajen. Domin ya ce ma shi ne gidan ba wai don shi ne ake ba. Wato su ne suke yin wannan abu a tsakanin. To abin da ya kamata a yi na farko dama tsoron Allah ne ya kamata ya jagoranci a tsakanin su mata. Ji tsoron Allah, waɗannan ƴaƴa da suka haifa su daina hayaniya a gaban. Ai kowa tana da inda za ta kai ƙara. Su mutunta mai gidansu, su zo gabansa a lokacin da ƴaƴan ba sa nan, ba hayaniyar za su tara a cikin gida ba. Shi yaro yana kwafa ne daga abin da ya gani a wajen uwarsa ko abin da ya gani a wajen babansa. Zan baka misali, wato akwai wani mutum yana ban labari, na yi wani karatu haka. Yana tubewa ne haka daga shi sai dogon wandonsa ko gajeren wandonsa a cikin gida. Yara suna kallo. Wata rana sai wani yaro ya kalle ka, amma baba ka rinƙa sa riga. So abin ya fara tasiri a zuciyar yaron. So akwai wata ɗabi'a da uban yake wanda ba zan faɗa ba, sai yaron ya zama yana yi. Kaga kenan kwafa ake. Kamar yadda ya faɗa ɗin, za su iya ruguza gidan. Domin yanzu ƴaƴan idan ma dai ba da babansu ake ba, to su ƴaƴan za su tashi ba sa shiri. Ɓangaren wannan ba za su mutunta waccar ba, ɓangaren waccar ƴaƴanta ba za su mutunta wannan ba. To kaga kenan kuma daga nan to gida ya rushe, taimakekeniyar da za a yi a tsakani ba za a sami. To shawarar mu da su su ne idan da suna jin mu, Su waɗannan matan su yi ma kansu faɗa su daina. Kuma ita kanta duniyar gaba ɗaya idan ka kalle su ina za a je da ita. Kwana nawa ne ta mai gidan nan sun rayu gaba ɗayan su ba wanda ya mutu. Dukkan su gaba ɗaya iya tsawon shi ne sun shekara 100. Sun ne za ka samu masu haura haka. A hadisin manzon Allah ma daga 60 ne zuwa 70. A gane? To kaga kenan kaɗan ne. Kaɗan ne. Kuma a wannan rayuwar nan gaba dukkan su buƙatar taimakon ƴaƴan za su. To ai tsufa ne yake zuwa musu. Kowa yana son nan gaba wannan ɗan ya taimake shi. Kuma shi wannan mai gidan da ake kallon sa ba dole ne Allah ya saka taimakon rayuwarsu a hannunsa ba. Zai iya yiwuwa mai gidan ya mutu, ya bar su da ƴaƴansu. Ƴaƴan kuma a cikinsu ne wataƙila Allah ya fifita wani, wadda wataƙila shi zai riƙe gidan ya riƙe taimakon gidan. To idan suka cusa musu mugunta da ƙiyayyar juna da kawo rusa gidan, ya za a yi? Ko dangane da rayuwar duniya ya kamata mutane su gyara wasu abubuwa. Ka yi wa kowa fatan alheri, amma kada ka rinka mugunta wai sai ka kashe wani ko sai ka tsiyata wani ko sai ka sa wani ya ji ba daɗi. Wataƙila kafin ya ji ba daɗi kai za ka ji ba daɗi. Domin suna yi ne wataƙila saboda hasadar kishi da yake tsakanin su matan. Wannan ba zai taimake su ba. In kuma guda da ƴaƴanki ne a kan gaba, to in kika wasa sai Allah ne da su baya, ko kuma duk karɓi rayuwarsu ya barki. Ya barki kuma da ƴaƴan da ba su da tausayin da kika tsare su. Duka Allah yana yin wannan. Ba abin da Allah baya yi. Saboda haka kawai ka yi ma kowa fatan alheri, kada ka yi ma wani, kada ki yi ma wani fatan mugunta ko wani abu da ba shi kenan ba. Saboda haka abin da ya kamata su yi shine a shawarata su ji tsoron Allah su kuma daidaita tsakaninsu. Sai kuma na biyu da ya yi magana akan bashi, wadda wani ne wadda kamar bashin na abin nan kuma ya ƙi biya. So gaskiya bashi kaya ne. A nan mun karanta cikin karatunmu na Riyadu Salihina, manzo Allah ya nuna cewa bashi dai wani abu ne mai nauyi, wanda idan ana bin ka, ka rayu ba bashi ba ƙaramar ni'ima ba ce. Amma ana bin ka bashi, manzo Allah ce bashi mai sa a fita da gida da wuri. Wani baya sallar asuba a gidansa saboda kada wanda yake bin sa bashi ya zo. Bashi mai sa ka canja layi, bashi da yake sa maganganun da ba su da tabbas, bashi da yake sa a saba alkawari, duk yana sawa. Za ka yi magana ka ce lokaci kaza za a yi kaza kuma ba za a yi ba. So bashi matsala ne, shi yasa manzo Allah ya nuna girman sa, ya ce in wani ya rasu sai ce ku yi sallah kan ɗan uwanku, shi ba zai yi ba saboda ana bin sa bashi. So duk wanda ya rayu babu bashi yana cikin ni'ima. So alhamdulillah bisa wannan rayuwa, wanda da ya sa bai ga kansa cikin irin wannan ba, babu shakka ya gode ma Allah. To amma dangane da kin biya kuma akwai hali, to wannan kuma zulmun ne, zalunci ne. Shine annabi yake cewa matsalul ghani zulmun. Mawadaci da ya ci bashi yana da abin da zai biya sannan ya ki biya, to wannan zalunci ne, kuma Allah zai yi shari'a a kai. Ka nemi tsari daga bashi, kuma kar ka ciyar ma kanka bashin da bashi kenan ba. To abin da ka san ba kai da yadda za ka yi ka biya shi, to kar ka yi wannan al'amari. Saboda haka bashi wani abu ne, kaya ne. So muna nasiha ga wanda ake bin sa bashi ya ƙoƙari ya biya. In babu shakka bashi wani abu ne a cikin kabari yana da damuwa ƙwarai da gaske. Alhamdulillah mun samu kanmu cikin waɗanda ba wanda yake bin ka ko sisin kwabo, ai kaga alhamdulillah kana rayuwa ne gwargwadon yadda ka samu kanka, sisin kwabo ba mai bin ka. To ai kaga wannan dole ka gode ma Allah. Mun samu kanmu cikin irin waɗannan mutane alhamdulillah wanda ba mai bin ka ko sisin kwabo, sai ma kai ne watakila kake bi. To kaga ai alhamdulillah sai dai ka gode ma Allah akan irin wannan. Muna gode ma Allah akan wannan ni'ima din. Kuma Maganarsa ta uku da yake ta maganar siyasa, wannan magana ce ai babbar magana. Ni dai zan ce da kyakkyawar zato da yake mun da kyakkyawar ƙauna, Allah ya ba shi lada, amma ban cewa komai.
To, ba ansa.
A'a, ba ni ta ai ni ba siyasa nake ba, ai ba siyasa nake ba, kuma ba ni da niyyar shiga harkar siyasa, ba ni da wannan niyyar. Yawwa. Amma in shawara ce yake dai ma to sai a ba shi shawara, amma dai ni ba ni da harkar, ba ni da tunanin ma zan yi wasu abu na siyasa, ba ni da wannan tunanin. Babban dai abin da nake shi da wannan karatu ya fi min komai.
Gaskiya.
Yawa, in buɗe littafi in karanta wa mutane ya fi min alheri sama da abin da yake da tsammani. Sai dai muna addu'a Allah ya kawo mutanen kirki a cikin harkar.
Amin ya Allah.
Muna addu'a. Sannan kuma akan wannan lallai mutane ya kamata su ai sun ji a jikinsu ko a yanzu.
Ƙwarai.
Na san lokacin da muka yi ta magana, ai wasu sun tsare ni ma a hanya akan delegate lokacin za a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Mun yi magana da gwamnoni da 'yan siyasa, ba wanda ba mu kira ba akan su fitar su zaɓi cancanta. Wasu suka tsare ni a hanya, su delegate ɗin ne, suka ce min to nawa na ba su? Na ce wallahi ko kowa ban baku ba, amma lalle kuwa ku tsaya ku kalli amanar da take gaban ku. Suka ce a wani kan ma ce mun yayi, sun san akwai mutumin kirki a cikin su, amma wallahi ba za su zaɓe shi ba. Haka ya gaya mu.
To ga su ma tare da su lambu suka yanzu kam.
Ya ce shi ba zai yi shi ba ne saboda ba shi da abin da zai ba shi. To amma yanzu da waɗanda suka karɓi kuɗin da waɗanda ba su karɓa ba, ba kowa yana ɗanɗana kuɗarsa ba, ai kowa yana ji a jiki.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka su ɗan siyasan su kalli girman amana, wataƙila da za su yi gaskiya kuma su yi cancantar, da su ma ba haka suke ba, da kila mutuncinsu da talaucin da ya dame su da ba haka ba. Ai yanzu muna ji ko su ɗan siyasan kuka suke, yanzu koke-koke suke ta yi ma junansu, da junansu suke faɗa yanzu. Kuma abin da ya ja wannan duka shine rashin adalci. Babu wata zuciya da Allah ya halitta wadda ba ta son adalci. Duk wata zuciya da ka sani tana son adalci, in dai zuciyar kirki ne. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine talakawan su tsaya su jajirce, jajircewa za su yi haƙurin yunwa, su yi haƙurin talauci, su yi haƙurin abin nan, su kai inda ƙuri'arsu take za a musu abin da ya kamata. Na faɗi kwaliti na shugaba lokacin da za a yi zaɓe.
Ƙwarai.
Wajen abubuwa 15, har ma cewa ne tambaya ta aka yi, dole zan faɗa, duk da cewa kowane ɗan takara zai ji kamar da shi nake magana a lokacin, wanda har yanzu wasu 'yan siyasa suna fassara ni da hakan, cewa kamar an musu wani abu ne. Amma yadda musulunci ya sa kwaliti na shugaba, na faɗin su a lokacin wajen kusan abu 15 na ƙirga su. Na ce to ka je ka zaɓi mai wannan, idan baka samu ba, wa in lam takunu mislahum, in baka zama misalin su ba, to kai kama da wanda ya zamanto kama da kaman su.
Na'am.
Gama kowa ya zo an bashi taliya, an bashi wane ne indomi, an bashi yar wani turmin zani, wani ya rataya ma kansa ganye yana yawo, wani ya zo ranar zaɓe ya ce 1,500, wani an bashi 2,000, wani an bashi 3,000.
Matsayi matsayi ne
Wai kai da kace kada su karɓa, kai da kace kada su karɓa, wai kai ne ake maka bibiyar gashi gashi nan. Yanzu ai kowa yana ji, kuma ba za a fita daga wannan layin ba, ina gaya maka, in ba an sake lale ba. Suna nan masu wannan abun kuma za su zagayo.
ƙwarai.
Bari lokacin zaɓen ya sake zuwa. Talakan Najeriya baya ji kuma baya gani, kuma in ka gaya masa baya yarda. Kai ma zai tafi ya ta zagi, ya ta zagin ka a ƙarya, ka yi kaza, ka yi kaza, wani ma baka yi abun ba, kawai hasashe ne. Saboda haka za su je A ba su turmin zani su yi zaɓe. Yanzu duk kuɗin da ake ci cikin shekara 4 nan, ƙarshen ka shine a baka katon ɗin taliya idan lokacin yayi, haɗa maka da 2,000. Kuma akan wannan zaka zo ka sake gina zaɓe? Akan haka zaka zo ka sake gina zaɓen ka har yanzu? So ni dai ya gaya masa kuma kira ne ni ma wanda ne kamar yadda ya kira, dole talakawan su sake lale, su sake kallon inda za su jefa ƙuri'arsu. Ai yanzu kam kowa yana ji a jikinsa. Kuma ni yanzu Najeriya ma gaba ɗaya tsoro take ba. Gaba ɗayan ta ma Najeriya ni yanzu tsoro take ba. Domin ko satin da ya wuce na kwammace na ce gara ƙarƙashin ƙasa da wannan ƙasar. Gara ka mutu kana ƙarƙashin ƙasa ta fi maka alheri. Saboda zalunci ya riga ya bayyana, kaga yadda ake kashe mutane, kaga yadda ake babu tausayi a cikin harkar. Ji halin da ake cikin yanzu, an ƙara kuɗin man fetur, akwai VAT kuma ana cewa za a zo da shi, ko an zo da shi ne shi ba. Ina za mu je? Irin rayuwa muke son su. Kuma kuɗin nan sun tattara shi, suna da shi, don kuɗin samun sa ake, ganin sa ne a ƙasa ba a ganin sa. Saboda haka talakawa dole su tsaya, ba maganar siyasar kuɗi ba ne. Na san lokacin da nake kada wani ɗan takara in gan shi a ƙofar gidana zai kwashi kashin shi a hannu. Ba irin surutun da ba a mun ba. Ba lokacin da ake ta raba kuɗaɗen ba ana ba wa mutane, kuma suka zo suka yi, yanzu ba kowa yana kuka ba. To da waɗanda suka karɓi kuɗin da mu da muka ƙi karɓan kuɗin, ba ma yadda ma mun haɗu da su ba. Su waye yanzu, waye baya kuka? Kowa kuka yake. Saboda haka dole mutane su canja, su san abin da suke ciki, idan za su tsaya su zaɓi cancanta su zaɓa. Sai a cikin mutanen ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Su karan kansu 'yan siyasa akwai waɗanda idan sun fito za a ce ba su da kayan aiki. Ko a kwanan nan na ji wasu ma har kuka suke a cikin gidan rediyo ba a ba su ba. Mutum yana kuka, kuma da duk su suka yi tallan komai, sun suka yi tallan duk abin da suka tallata sun tallata, yanzu an hana su ne ba ko kobo, kuma ga kuɗin jingim, amma dai ba za ba kuma kuka suke. To me amfanin sa?
To,
Allah ya sauke, Allah ka shirya mu.
amin ya Allah. Bari mu ɗauki tambaya na ƙarshe a ƙasa, wanda mutum ne ya girbi amfanin gonarsa, ya kai nisabin zakka, ya ware zakkar ya ajiye, sai ya ɗau takarda da biro ya rubuta wasiya, ya rubuta sunayen waɗanda za a baiwa, amma bai ba su ba.
Na'am.
Ya ce kar a ba su sai lokacin da aka shiga wuya, lokacin August wane ne, sai a ɗauka a ba su, saboda wai yanzu in ya ba su ma za su je su sayar ne kuma su zo su shiga wani wannan.
Ba daidai ba ne, ba wayansa ne zai cire mutane daga wahalar da suke ciki ba.
Gaskiya ne.
Shi Allah cewa wa atu haqqahu yawma hasadi. Ranar da ka gama komai ranar za ka ba da haƙƙin Allah. In ya sa lokacin ka ba za ka canza masa ba.
Gaskiya.
Idan ya rubuta wasiya, wannan wasiyar ta saba ma ka'ida. Ka'idar shari'a shi ne duk ranar da shekara ai lokacin sallar zai zo ba za ka ce sai wani lokaci za a yi ta ba.
Eh,
Zakka tana da lokaci.
haka ne.
In amfanin gona ne an girbe an zuba a buhuna lokacin ta ne sai a cire ta a bayar. Saboda Allah zai in ya mutu kafin wannan lokacin fa. Saboda haka daga ranar da aka girbe lokacin sa yayi, an yi girbi an sussuka an yi komai lokacin zakka. Ba dama a ɗaga a kai shi wani lokaci da kai kake so ba lokacin da Allah ya saka ba. An gane?
Na'am.
Abin da ma ake da magana shine ka ja shi baya. Wannan su da wasu malamai masu ke kallon idan buƙata ta yi buƙata waɗanda za a ba mu suna cikin tsanani, kana iya cire zakkar ta kuɗin lokacin ta bai yi ba, ko ta rage wata ɗaya ko kwana wani abu. Wannan shine wasu malaman suka rangwanta saboda a cire a kare mutane larura. Amma yanzu a wannan tsananin ka ba su, idan mutum ya je ya sayar, ba ruwanka da ya sayar, ba ruwanka kuma da ya sake shiga wata wahala, ba ruwanka da wannan.
To, ya. Na'am.
Shi ya jawo ma kansa, tunda ai Allah ya kawo masa, zuwa ya je ya barar. Saboda haka kawai ka bashi a lokacin da Allah ya ce ka bashi shine ka bi Allah akan wannan lokacin.
Ita ta fita ta
Amma yanzu ka zo ka ajiye, Idan ka mutu wataƙila ba dole ne 'ya'yanka su zo su zartar da wannan wasiyar ba.
Da wannan ma.
In ba a yi sa'a ba, to shi kenan za ka shiga wata matsalar ta daban. Amma Allah, na yi abin da ka ɗora mu, kuma na fitar akan lokacin da kace in fitar, kuma na bayar. Wannan shine ka bi Allah, ka yi sallah akan lokaci, ka ba da haƙƙin da ya kamata. Amma wai yanzu ka ce wai sai August, wani irin August? Wani August ne za a yi? August Allah ya baka amfani? Shi da ya baka cewa lokacin da ka girbe ka dura a buhu ka cire haƙƙinsa ka ba wa waɗanda za ka ba. Wannan shine magana. Na'am.
Allah saka da alkhairi ya karmaka Allah. Da wannan tambaya kuma za mu dakata a cikin shirin baki ɗayansa. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka da kuma wannan ilimi da kake bai wa al'umma. Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Masu sauraro, kamar da kuka ji, ƙarshen shirin na wannan makon kenan. Yanzu kan madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, musamman malam da muka zauna da shi a cikin zauren nasa tsawon sa'a guda. Sai Maryam Atiku da Salam da ku, sunana Abubakar Yahaya nake mana fatan alkhairi, fatan ma mako na gaba. Assalamu alaikum.